إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم Litinin 11 ga watan Jumadal Ula shekara ta 1444, wanda ta daidai da 5 ga watan 12 shekara ta 2022. Ci gaba da karatunmu cikin wannan littafi na Al-Mulakhas Fiqhi na Al'allama Sheikh Salih Al-Fawzan hafizahullah, wanda wannan shine darasinmu na 64, kuma muna nan wato cikin dai kitabu sala, wanda yake muna babi da ke mana magana akan sunnonin wato rawatib, sunnonin na filfilin nan waɗanda suke na rawatib guda 12, wanda mun tsaya a kan gaban da malam ya kawo mana cewa a cikin waɗannan rawatib ɗin an fi ƙarfafa, wato yana daga cikin wanda aka ƙarfafa a ciki raka'atul fajr, suna daga cikin wanda ta fi kowanne muhimmanci a ciki, an ƙarfafa ta sosai, wanda yake har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai barinta a halin gida ko halin tafiya, bai barin yinta, wanda sauran in ana halin tafiya baya yin su, amma ita ko a halin tafiya ne yana aikata ta. Kuma mun ji hadisin Abdullahi ɗan Umar wanda a kan shi muka tsaya, yake cewa Abdullahi ɗan Umar yake cewa an tambaye shi game da yin ita wato ɗaya daga cikin rawatib ɗin na azhar, sai yake cewa da na kasance zan yi ta da na tashi na yi, don haka ba zan yi ba ne saboda manzon Allah bai kasance yana yi ta ba a halin tafiya, kuma shi a lokacin a halin tafiya aka mai wannan tambaya. To a nan muka tsaya, sai ma da yake cewa wa sunnatu, ya ce wa sunnatu takfifu rak'atay fajr, ya ce sunna shine a sauƙaƙa a taƙaita rak'atul fajr ɗin nan da ake yi guda biyu. Ba a son a tsawaita, ba sunna ba ne ka ɗauko dogon karatu ka tsawaita sallah, a ita ana yin ta gajeruwa ce, ba a son a tsawaita ita rak'atul fajr, ana yin ta ne wato a gajarce, mun gane ko? Eh, ba a son a ɗauko dogayen surori ko a daɗe wajen ruku'i, sujada da sauransu, ana yin ne daidai misali. Eh, ana son a yi ta a natse amma kar a tsawaita. Lima fi sahihai, saboda abin da ya zo a cikin wato Sahihul Bukhari da Muslim wa gairu wa gairi ma da wani wato Sahihul Bukhari da Muslim din daga cikin sauran littattafan hadisi, an Aisha da radiyallahu anha, daga Nana Aisha Allah ya kara mata yadda, Annan nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yukhaffifu rak'atayn, ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jina na Aisha, yana sauƙaƙa raka'o'i guda biyu nan allatayn qabla salati subhi, wacce suke kafin sallar subahi, ma'ana raka'atul fajr kenan, yana sauƙaƙa su. Wa yaqra'u fi raka'ati ula min sunnatil fajr ba'da al-fatiha, ya kasance yana karantawa a raka'an farko, mun gane ko, na wannan sunna na wato raka'atul fajr ɗin nan, bayan ya karanta Fatiha yana karanta qul ya ayyuhal kafirun, yana karanta qul ya ayyuhal kafirun. Wa fi thaniya, a raka'a ta biyu kuma, qul huwallahu ahad, yana karanta qul huwallahu ahad, wato suratul kafirun da suratul ikhlas su yake karantawa a waɗannan rak'o'i guda biyu. Aw yaqra'u fil ula minhuma, ko kuma ya zama to a ɗaya daga cikin su yana karanta qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina, wato yana karanta wannan aya da ke cikin suratul baqara, ai qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa isma'ila wa ishaqa wa Yaquba wal asbati wa ma utiya Musa wa isa wa ma utiya nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Wannan aya ya kasance yana karanta ta ita ma a raka'a ɗaya daga cikin waɗannan rak'o'i guda biyu. Sannan wato ai al'ayar lati fi suratul baqara, wato ayan da take cikin suratul baqara. Wa yaqra'u fi rak'atin thaniya, a raka'a ta biyu kuma yana karanta qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana, yana karanta wannan ayan, wato ai wannan ayan da take cikin wato Ali Imran ko qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillahi ko wa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun ko. Eh, to wannan aya ita ma ya kasance yana karanta ta a raka'a ta biyu. Dan haka ai al'ayatan da take fi surat Ali Imran kenan. Wannan aya da take cikin surat Ali Imran ya kasance yana karanta ta. Kuma sannan akwai wani ruwa da aka samu, ita na Aisha take cewa kai ka ce manzon Allah ma bai karanta Fatiha ba saboda yadda ya taƙaita a yanayin irin karatu irin nashi, kai ka ce ma kamar bai gama karanta Fatiha ba, ma'ana kamar kinaya ne, wani lokaci ma yana taƙaituwa a karanta Fatiha kaɗai. Mun gane, bai ma karanta surori ba, kawai zallan Fatiha Fatiha kawai karanta, saboda dai a nuna maka yadda ba a san a tsawaita. Mun gane ko? Kaga shi yasa ashe shi shari'a ko da yaushe ka bi manzon Allah nan ladan yake, nan ne daidai. Ba ina gani ba, kaga in a hankalce ne a gani ai tsawaita sallah ita tafi lada, to amma a nan kuma ba tsawaita ake so kai ba, ana son ka gajarta ne. Sannan malam ya ce wa kadhalika yaqra'u fi rak'atayn ba'da al-maghribi bil kafirun bil kafirina wal ikhlas. Sannan har ila yau an samu a waɗannan sunnonin rawatib din na sallan magariba, na bayan sallan magariba, to ana so ko kuma an samu shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta waɗannan surori guda biyu na kafirun da ikhlas. Yana karanta kul ya ayyuhal kafirun, yana karanta raka'a ta biyu kul huwallahu ahad, kamar yadda yake karanta a al-fajr, haka su ma yake karanta su a sunnoni ko kuma mu ce nafilan bayan sallan magariba. Da haka wannan ko gashi nan limara wal Baihaqi wa Tirmidhi wa ghayruhuma. Wannan ku ya zo ne ta dalilin me? Wannan ruwaya, ga ruwaya nan daga Imam Tirmidhi, Imam Baihaqi da Imam Tirmidhi da wadansu, an Ibn Mas'ud, daga Abdullahi bin Mas'ud kare yake cewa ma uhsi Wa rak'atayn qabla al-fajr. Shi Abdullahi dan Mas'ud yake cewa ni ɗin nan, inji Abdullahi dan Mas'ud, ban kasance zan manta abin da na kiyaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, na yana karantawa a raka'an farko, a raka'a guda biyu na wato bayan magariba, yana karantawa da kuma raka'a biyu na bayan a na kafin alfijir. Waɗannan salloli guda biyu da yake sallata na kafin a na bayan magariba da kafin subahi, to ba zan manta abin da yake karantawa a waɗannan rako'i guda biyu da suke waɗannan lokuta ba. Waɗannan rako'i ne? Sai kawo ya ce qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad. Su yake karanta a waɗannan salloli guda biyu mabambanta. A kowane raka'a ya karanta, raka'an farko na wannan sallan ya karanta kuliya, raka'a ta biyu kuma ya karanta qul huwallahu ahad. Sai malam ya ce wa idza fataka shay'un min hadhihi sunan rawatib, idan wani abu ko wata daga cikin waɗannan sunnonin rawatib din, waɗannan nafilfili na rawatib sun kubuce maka, fa innahu yusannu laka qada'u, an sunnanta maka ka rama ta, za ka iya rama ta, an baka daman wannan, an baka daman in kai ma ka yi sunna. Wa kaza idza fataka witru, haka nan ba ma waɗannan rawatib ɗin ba, idan wuturi ta kubuce maka, to min al-layli ya kubuce maka da daddare, tunda da daddare ake yin ta, to shi ma an baka daman za ka iya ramawa. Fa innahu yusanna laka qada'uhu fin nahari, domin shi ma wata an sunnanta maka za ka iya rama shi da rana. Mun gane ko? Sai ka rama wuturinka da rana. Li annahu sallallahu alaihi wasallam qada raka'atayn fajr ma al-fajr, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rama raka'a guda biyun nan na wato ne na raka'atul fajr tare da ni ma al-fajr hina nama anha, tare da wato sallar subahi yayin da yayi bacci game da su, yayin da yayi bacci, bacci ya ɗauke shi bai tashi ba har lokacin sallan ya fita. Dama yana daga cikin wato uzuri guda biyu wanda yake shi ne karɓaɓɓe a shari'a, aka yadda in sallah na farilla ta kubuce maka, shi kaɗai ne ijma'i kai tsaye an baka damar ka sallace ta a lokacin. In kai mantuwa da sallah, kana ga kaman kayan sallah, mantuwa ne, ko kuma kayi bacci babu wanda ya tashe ka, sai lokacin da ka tashi lokacin sallar, lokacin ta ya fita na zaruri, to shi kenan wannan ijma'i na malamai ba wanda yake da tantaman cewa in ka sallace ta a lokacin kayan laifi ko kuma sallar ka ba ba. Ina ake da tantama? Ba waɗannan uzuri guda biyu ba, to nan ne ake da tantama. Duka kuma ijma'i ne sun yadda ba da wannan uzuri guda biyu ba, duka ijma'i ne sun yadda kayan laifi. In kai ne in ka bar sallah din har lokacin ta na laruri ya fita ba tare da ka sallace ta ba da gangan, to wannan kayan laifi ijma'i. To amma za ka rama ko ba za ka rama ba, nan ne akwai sabanin malamai ko? Kuma mun karanta a baya cewa akwai wanda suke ganin za ka rama ko duk da kayan laifi amma za ka kawo ta ka rama ko wanda akwai kuma wanda suke ganin ba za ka rama ba. In an ce ka rama, wani dalili ne a shari'a? Ba wace dalili da ta kawo ta ce ka rama. In ka rama yanzu ana buƙatar duk wanda ya ce ka rama ya kawo maka dalilin cewa ka rama, domin babu wajen da aka samu manzon Allah ya ce wani ya rama in yayi wannan, waɗannan kaɗai aka ce ya rama. To da haka idan mutum wata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita wannan din ta kubuce masa ta yadda ya kwanta bai samu ya tashi ba. Mun gane ko? Shi yasa za ka gane shi an turo mana manzon ne domin wasu abubuwa su faru, ya bayyana mana inda za mu warware matsalolin. Shi kan shi sai aka samu wato baccin ya ɗauke shi, ko akwai lokacin da suka zo suna halin tafiya, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abu Hurairah sun yada zango, ya ce ka mana gadi, gadin lokaci, saboda an san tafiya ai akwai gajiya ko to an yada zango, ya ce kai ka tsaya kar ka yi bacci, in lokacin an alfijir ya ke ka tashe mu. Shi kenan shi ma me an ce bacci ɓarawo, shi kenan yana gadi yana gadi, sai mai gadi shi ma ya tafi. To sai kullowar zafin rana, har ranar ta ɗan fara ɗinɗimi, zafin ranar da ta buge su sai suka tashi. Abu Hurairah ya haka shi ba ya wanda zai sa shi ya karya baccin, yadda shi ya sa su ma sai baccin, shi ma ya tashi ya bacci. Haka Allah ya kaddara. Shike da manzo Allah ya ce to yi alwala, ya ce ku matsa daga nan, nan akwai shaitan. Sun sa daga baya nan da shaitanu, matsa gaba, suka matsa gaba, aka abin nan aka kira sallah. Mun gane ko? Kaga ashe abubuwa suna faruwa ne da manzon Allah ko sahabbansa saboda ya zama ko bayan ba su mu za mu samu fita a harkoki na addinin, kuma gashi abin da ke gudana kenan ko? Yawwa. Na haka manzon Allah ya yi bacci har wato bai samu ba har lokacin raka'atul fajr din ta wuce. Dan haka da ya tashi ya rama ta tare da alfijir da sallar subahi. Mun gane ko? Ya sallace su. Mun gane? Eh, dama ko yanzu misali bayan ta fito gari ya yi shara, ai kana da sauran lokaci tun da lokacin subahi bai fita ba, kana ganin lallai lokacin in dai da halin da har za ka sallace ta, sannan ka sallaci sallar subahi kafin rana ta fito, shi kenan. Mun gane ko? Yawwa. Ko da yanzu misali kana da damar da ka san za ka sallace ta, kila minti 5 ya rage maka rana ta fito, za ka iya ka sallace raka'atul fajr ɗin ka kwata-kwata minti 2 zuwa 3 ya ishe ka ko? Kana sallatar ta sai ka tashi, ko da ka riga ka yi raka'a ɗaya kana kan da biyu ko ka kusa ƙarasawa rana ta fito, ka samu wancan. Mun gane? Ba ka yi ta a wajen lokaci ba, tun da ka fara har ka samu misali raka'a ɗaya cikakkiya, shi kenan ka sha. Mun gane? Saboda ka irin waɗanda yana faruwa da ɗaiɗaikun. To wannan kaga a nuna maka mahimmancin ita wannan nafila, ana iya rama ta. Mun gane? Sai na ko ta da wato sallan subahi bayan ya lokacin da ya barci game da su bai samu ya yi su ba. Wa qadar raka'atayn latayn qabla dhuhri, kuma sannan an samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rama raka'o'i guda biyun nan da ake yi kafin azhar, ba'da al-asr. Mun gane ko? Bayan an yi la'asar, bayan an yi sallar la'asar ya rama ta. Mun gane? Duk da nan ma kaga akwai maganganun malamai, akwai wanda suke ganin ko ana yin la'asar shi kenan ba aka rama ba, ba wata sallah. Mun gane? Suka ce wannan hususiya ne ake banci manzon Allah ya shi kaɗai. Wasu kuma suke ganin ai bayan sallar la'asar mubasharatan ba a hana rama nafila ba, a hana nafila lokacin ba. Yana zuwa wannan hanin ne na sallah bayan la'asar lokacin da rana ta yi jau za ta faɗi. Mun gane? Wallahu ta'ala a'lam. To nan dai tabbas manzon Allah ya rama wannan sallah ta ne ta kafin azhar, raka'a ɗin nan ya rama su bayan ya sallaci la'asar hina shugila anhuma, yayin da aka shagaltar da shi game da su. Mun gane ko? Eh, manzon Allah wani abu ya shagaltar da shi, kila wani hidima ko wani abu, ko yayi baki ko wani abu dai daidai lokacin bai samu yayi ba, to bayan haka sai ya rama su. Sa'annan malam ya ce wa yuqasul baqi Su misali na bayan magariba ta kubuce maka, kila yanzu ka saba yi bayan isha sai ka rama, misali irin wannan kaya kiyasi kenan. Dama kiyasi menene kiyasi? Ana ka ɗauko abin da gashi yanzu sai ka ɗauko na asali sai ka gwama, in sun yi daidai abin da illan yin abin ko hanin abin ko dalili, mun gane in dalilin abin sun zo daidai, komai da komai na ƙa'idodin sun zo daidai, sai ka ɗauko hukuncin wancan sai ka sama ko misali kamar yanzu a zo tramadol, me ya illan tramadol in ka sha? Sa maye ko? Yanzu sai a ɗauko, to yanzu wannan bayan sai a ɗauko, sai a duba a cikin shari'a akwai abin da sai a ɗauko, sai a duba giya. To me dama illan giya? Kasancewar ta an yi ta da dawa ne da kaza, to ai shi tramadol ba da dawa aka yi shi. A'a, me illan da dama aka sa aka haramta giya? Illan shi ne tana sa maye. To tun da shi ma wannan yana sa maye, illan sa ya zo ɗaya, dalilin ya zo ɗaya da ya haramta. Da haka yanzu dukansu haramun ne. An yi kiyasin tramadol ne da giya. Mun gane? Eh, tunda manzon Allah ya ce ne kullama kamar al, dukkan abin da ke lulluɓa ƙwaƙwalwa ya kusan da shi. Ko manzon Allah ya ce kuwa haram, haramun ne. To da haka yanzu tramadol kaga kiyasi kenan. To haka shi ma wannan za ka yi kiyasin duk sauran nafilfilin rawatib din, za ka yi kiyasin sa akan wannan. Mun gane? Da haka sai malam ya ci gaba da cewa wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man nama an witrihi aw nasiyahu, dukkan mutumin da ya yi barci game da barin wuturi, bai yi wuturi ba saboda barci ya ɗauke shi, aw nasiyahu, ko kuma ba barcin da ya ɗauke shi ba, a'a, lafiyar shi lau yana ji amma ya manta, yana tunanin kamar ya yi, ba mantuwa ba kenan. To fa yusallihi idza asbaha aw zakara. To idan ya waye gari bayan wannan barcin, to ya rama, ko kuma lokacin da ya tuna, yanzu kawai sai ya tuna, sai ya rama. Kaga ita ma wannan ta yi daidai da wani asalin na farilla ko? Eh, man nama an sala ko wanda ya barci game da sallah. Sai manzo Allah ma a wance ya ce fala kafara da laha illa zalik, ko ba ta da kafara sai wannan lokacin kana tunawa ko lokacin kana tashi kai. To da haka nan wato yana nufin wannan za ka yi a matsayin shi ma kaga za ka kwatanta sauran akan wannan ko? Sai ya ce wa yuqdal witru ma'a shafi, za ka rama wutiri tare da shafaɗinta. Me ya shafaɗin? Bibbin da ake ko wanda take mai ɗaukuwa, za ka rama ta tare da ita. Dama ai za ka iya yin wanda yake kawai zallan wutirin ko, musamman ma in mai guda ɗaya ne, raka ɗayan can ɗin can za ka yi, musamman lokaci ya ƙure, kana ganin in ka ce za ka sallace uku ko kaza fiye da haka alfijir zai ke, to kawai sai ka yi raka ɗaya, ko da ko mai sauƙi ne, tunda lokaci zai fita sai ka yi ta, shi kenan ka yi wutar. To amma nan tun da ka zo za ka yi asalin ramawa ne, kana da isasshen lokaci, misali bayan lokacin rana ta gama fitowa za ka rama wutirinka. To za ka iya kawo wutiri din tare da shafa'i, ka yi biyu ka biyu kana sallama kamar yadda za ka yi su da daddare. Mun gane? Eh, za ka kawo su, mun gane ko, tare da shafa'i, lima fi sahih, saboda abin da ya zo a cikin Sahih Bukhari, an Aisha radiyallahu anha, daga Nana Aisha Allah ya kara mata yadda, take cewa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam idza Shagalahu min qiyamil layl. Manzo Allah ya kasance idan aka shagaltar da shi ko ya shagaltu, ban gane ko, daga qiyamul layl, me ya shagaltar da shi? Nawmun aw waja'un, shine fa'ilin ko. Idan barci ko rashin lafiya ya shagaltar da manzon Allah bai sa ya yi qiyamul layl ba, mun gane? To ya kasance idan ya samu kansa a irin wannan, salla minan nahari nai ashara raka'a, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallaci raka'a 12 da rana a madadin shine wutin nan. Kaga zai sallaci dukkan su masu ɗan uwa ne, ba a wancan ita ne hadda wannan wutin a haka zai sallace ta, zai sallace ta a matsayin mai ɗan uwa, mun gane, inda da rana ne. Nan kaga ba zai yi raka'a 11 ko, mun gane, kaga na raka'a 12 ko? Eh. Kuma kaga dama ai ita ce maka bai taɓa gotawa a raka'a 11 ba, amma yanzu da zai rama wannan ya laili din da rana sai ya zamanto sai aka cika ma wancan ɗan uwa ko ya zamanto 12. Sai malam ya ce ayyuhal muslim, ya kai ɗan uwa musulmi, Hafiz ala hadhihi sunan rawatib, kai ƙoƙari ka kiyaye waɗannan sunnonin rawatib din, waɗannan nafilfili na rawatib, li'anna fi zalika iqtida'an bin nabi sallallahu alaihi wasallam, domin a cikin haka akwai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad qala Allah ta'ala, hakika Allah madaukakin sarki ya ce, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika tabbas abun koyi ya tabbata gare ku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, ga duk wanda yake fatan haɗuwa da Allah salin alim, yake ƙaunar haɗuwa da Allah salin alim, mun gane ko, da kuma ranar alkiyama, wa zakara Allah kadira, sannan ya ambaci Allah subhanahu ta'ala da yawa. Da haka ma'ana dai wannan duk lokacin da kai waɗannan sunnoni koyi kai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana da ladan koyi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sannan in ban manta ba, wato akwai hadisi da ya zo cewa za a gina ma mutum gida aljanna wanda ya kiyaye su, yake ƙoƙarin aikata su, mun gane? Eh, duk da malamin bai kawo hadisin ba, amma kaga akwai wannan wato albishir ɗin ga duk mutumin da ya dawwama ya dace wajen yin waɗannan sunnonin na rawatib guda 12 nan ko guda 10. Malam ya ce, wa fi muhafazati ala hadhihi sunan rawatib aidan khairun lima yahsilu fi salati al-fariida min an-naqs wal khalal. Malam yake cewa a cikin kiyaye waɗannan nafilfili na rawatib, to akwai wato wani alkhairi kuma har ila yau na saduwa da zai yi ga mutumin da yake sallatanta, wanda yake saduwa da farillansa na daga mai sadar da naƙasin da aka samu a cikin farillan nasa da gibi. Idan ya kasance dukan mun sani, shi yasa kamar yadda Sheikh Albani ya kawo, mutum zai tashi yana sallah, dukan kuna saboda ya lafiya lafiya, kun tashi kun yi sallah, amma kowa da bakin shi, kamar yadda za ku zo ku yi jarabawa, wani ya ci kaza, wani ya ci kaza, gwargwadon abin da ya rubuta ya ci. To haka a sallah, wani tunanin shi percentage kaza ne, wani rashin, wani bai kai shi tunani ba, wani yadda ya yi wasu ayyukan a cikin sallah na sunnoni da mustahabbai wani bai aikata su ba, mun gane? To kaga wanda ya aikata ya fi wancan ko? Eh, wani ya zo ya yi du'a istifta, duk abubuwa ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, wancan kuma duk bai ba. Kaga wancan wannan ya A cikin nasu ma kila duka waɗannan sun yi, wato ya yi abubuwa da ake da waɗannan sunnoni da kaza da kaza, amma kuma hankalin shi ya fi tattar hankalin wanda ya fi na wancan tattarwa a cikin sallah. Ka kowanne ladan da za su samu da bambanci, ma'ana na ƙasar da za su samu, tun da asalin ta misali mu ce 100% ne, to yadda gwargwadon na ƙasar da ka samu gwargwadon yadda za a rage maka makin ko. To don haka to waɗannan na ƙasar da ake samu musamman ga sanan daga cikin su za ka ga ga sanan irin su ne ya sa ma aka kawo mana sujada rafkan mako, wanda za ka jona sallah ka miƙar da ita ka ɗaure ta a samu ta tafi a maimakon ta samu karayar da ba ta wuce ba. To waɗannan na ƙasar da ake iya samu a cikin sallah da gibi, to ita wannan nafilan tana kaiwa ta sadar da wannan a cike maka gurbi. Mun gane? Eh, yanzu sai ka samu wani lokaci sai a ce to malami ya ce to duk wanda ya test ɗin shi ko saboda attendance ɗin da yake yi ya ba su bonus ɗin maki kaza, saboda wannan maki shi zai ɗaga shi ko shi zai sa ya ƙetare, wanda da ba wannan bonus ɗin da maki ɗin ba zai ƙetare ba. To yanzu na filfilin nan naka wajen da aka samu na gaskiya a ringa ɗaukowa a toshe nan, a toshe nan, a toshe nan, sai ka ga waye gari kila da cikakkiyar sallah ta zo ka samu cikakkiyar abin da ake samu. Mun gane ko? Da aka kaga ashe suna da amfani matuƙa. Wal insan mu'arradun lin naqsi wal khalal. Shi ko dan adam da kake gani a matsayin shi na dan adam da tara yake bai shiga goma, bai cika goma ba, shi dama abun bujurowa ne ga abubuwa da suke kawo masa na kasu da gibi a cikin sallarsa ko a cikin ibadarsa. Wa kuwa bi hajatin ila ma yajburu bihi nafsuhu aw nafsahu. To lallai tunda abun haka ne, shi ana abun bujurowa ne ga abubuwan da ke naƙasa masa sallah da kawo masa gibi, to lallai ko ba makawa shi ɗan adam yana da buƙatuwa, yana da ƙishirwan samun abin da zai zamanto ya ɗaure masa wannan sallan, ya tattoshe mashi wannan gibi da na ƙasa da ya samu. Mun gane ko? A cikin sallarsa. Fala tafrid, fala tufarrid bi hadhihi rawatib ayyuhal muslim. Tunda haka ne ko ya kai dan uwa musulmi, kar ka yadda kai sakaci da waɗannan rawatib din. Duk mutumin da ya san amfani, ya san in yi bayan koyi da manzon Allah da ladan da samu, kuma za a kawo a koma ana cike mai giban da ya samu a farilla, kaga ba zai wasa da su ba, sai dai abin da ya zama tuna labudda na wato uzuri ko kuma wani larura da zai sa ya bari, amma har kawai mutum ka ki, a'a, bai kamata ba, ya kamata mutum ya ba su muhimmanci. Fa innaha min ziyadatil khairi alladhi tajiduhu inda rabbik. Wannan kuma waɗannan sunnoni ko nafilfili na rawatib suna daga cikin ƙarin alkhairi da mutum zai je ya samu a wajen Ubangiji. Wala yuzlimu rabbuka ahada. Allah Ubangijinka bai zalunta kowa, ko mun kankantar abin da ka aikata, wa man bi ai wa man subhanallah. To na'am, wa man to ai ta to menene farkon mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Yau kaga duk mutumin da ya aikata gwargwadon daidai da ƙwayar zarra na alkhairi, me yara zai gansa. Da haka kaga ashe wannan aikin alkhairin da ka aikata za ka same shi wajen ubangijin karan tashi alkiyama ba tare da ya tauye maka komai ba. Kaga ashe tanadi kama kanka a ran tashin alkiyama. Wa hada kullu faridatin yushra'u ila janibiha nafilatun min jinsiha. Haka nan Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimarsa Ƙwarewarsa da kai da wato hangen gaba da baya da ya sani da kwakwaf, Allah Ubangiji madaukakin sarki ya zamanto ya sanya a kan kowace farilla ko tare da kowace farilla da muka sani na sauran ibadu, sai ya kawo a jikin gefenta bayan karewarta ko kafin ita, a tare da ita dai ko kafin aikata ta ko bayan aikata wannan farilla, sai ya kawo wata jinsin aiki irin na wannan farilla din, mun gane ko, a tare da ita. Yanzu aikin hajji ba umara, yawo zakka ba sadaka, azumi ba azumin nafila, duka sai Allah kowane aiki sai ya kawo a tare da ita akwai na nafilanta. Bayan na farilla akwai na nafila wanda in ka aikata zai zama to musamman wanda ya san ya sanya maka su wajibai ne, to za ka ga ya kawo maka nafila wanda za ka rinka cike gibin can, saboda in abu an ce maka wajibi ne, in ba a yi shi ba ya kaga akwai zunubi, in an samu na gasu to akwai alamar tambaya. To yanzu sai a kawo maka abin da za ka rinka cike wannan gibin da shi saboda ka je ma Allah tsarin alim. Wannan rahama ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Maimakon yanzu tunda ai ba a sallata, za ka sallaci a zahar sau biyu, an yi sallah an kare an yi jami'i, to yanzu za ka zo ne ka ce kai yanzu kila wancan ba ban samu 100% ba, bari muka ba da nawa. To yanzu kuma kai gida ya za ka yi, kaga ba zai kai kuma wancan da farilla ba, ai ba zai kai wancan da nabi ba. To sai a kawo maka wata abu da in ka aikata zai kawo maka ka cike wancan gibin cikin sauƙi. Wannan rahama ne da Ubangiji subhanahu wataala. Dan haka ka faridatis salati, mun gane ko, kamar farillar sallah, wa faridatis zakati, da farilla na zakka, wa faridatis siyam, da farilla na azumi, wa faridatil Hajj, haka da farilla na aikin hajj. Kullu min hadhihi al-fara'id yushra'u ila janibiha nafilatun min jinsiha. Dukkan waɗannan nau'o'i na waɗannan ginshiƙan musulunci ɗin guda biyar, to guda hudun nan da suke na aikata ne, na aiki ne bayan kalmar shahada, to kowanne da Allah ya faranta sai da ya kawo wani jinsin irin wannan aikin na nafila ya kwama su da shi, ya shar'anta mana in yi za mu samu lada. Tajburu naqsuha aw naqsaha, za ta zama ta jatta na kasun wancan farillan da ka aikata, wa tuslihu halalaha, ta inganta wancan gibi. Wa hada min fadlillahi ala ibadihi, wannan ku ba komai ba ne face saboda fadalan Allah subhanahu wa ta'ala akan bayansa, haifu nawwa'a lahum da'at, ta yadda ya nau'anta musu ayyukan da'a daban-daban daban-daban, kan ma ka ji ya gure ka. Yanzu misali kana cikin kayan nafilfili da daddare, in a ce maka ai ba da man kai wani aiki yanzu sai na bilbilin nan gabaki ɗaya da ranka, shi kenan sai ka ga daga lokacin da ka gaji sai dai ka kama hannu ko ka kwanta. To amma yanzu bayan kayan nafila kayan nafila ka gaji, sai ka ɗan zauna, sai ka ta tasbihi, ka ta salatin annabi, ka ta hailala, ka ta kaza. In ka ɗan ji ka gaji da wannan ma'ana a waɗannan ɗin ma in ka ɗan yi kaza ka ji ka ɗan kamar ka ɗan fara kosa, saboda ɗan adam yana da kosa, sai ka koma ka canza wata zikirin ko daga nan ka ga dama ka koma karatun alƙur'ani. Duka kaga nau'o'in ibada ya nau'anta mana nau'o'in ibada saboda ya zamanto mun nishaɗantu, bai son mu kosa da bauta masa. Sai ka ga kaya wancan kaya wancan, sai ka kana cikin nishaɗi. Mun gane ko? Eh. Dan haka liyarfa'a lahum darajat, Allah yana yin haka ne domin ya ɗaukaka darajar bayansa. Kana yin wancan, kana yin wancan, sai kaga Allah yana ta ɗaukaka darajar ka, yana ta ɗaukaka darajar ka. Daraja ne wanda ba wani yake bayarwa ba, dama daraja Allah subhanahu wa ta'ala yake bayarwa ko? Walillahi al-izzatu wa lirasuli wa lil mu'minin ko? Eh, Allah shi yake bayarwa. Da haka wa yahuddu anhum al-hadaya, kuma Allah bayan ya yi haka ne domin ya ɗaukaka darajar bayi, kuma ya yi haka ne a ɓangare guda domin ya rinka kankare musu.
Da ka ɗauko na kaya wanda ba za ka so ka zo niki-niki da tsoron tashin alkiyama. Wa nas'alullaha lana jami'an tawfiq. Muna masu roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ga baki ɗayan mu dacewa da ma yuhibbu wa yarda, ga abin da Allah ɗin yake so ya yarda da shi. Innahu sami'un mujib, domin lallai shi Allah subhanahu wa ta'ala din sami'un, mai ji ne, kuma mujib, mai amsawa ne, domin shi ya ce in an roƙe shi zai amsa mana ko? Eh. Babun fi salatin duha, babi da zai yi magana akan sallan duha ko salatul awwabin, kamar yadda hadisi ya fasara sallah, wato mai sallan masu komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya ce, idan ayyuhal muslim, ya kai dan uwa musulmi, ka sani annahu qada waradat fi salati duha ahadithun kathira. Lalle hakika tabbas ya zo hadisai da yawa game da nuni game da sallan duha, kuma hadisai ne masu yawa ga sunan sun zo sun yi nuni game da haka. Min hama fi sahihai, yana daga cikin hadisan hadisin da ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah, Allah ya fara masa yadda, qala, yake cewa ausani khalili Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi thalathin. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wato ya mu wasiya, yake cewa waye khalil? Ai wato khalili badadayina ya mun wasiya. Waye badadayi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mun wasiya da abubuwa guda uku. Lallai Allah subhanahu wa ta'ala, wattakhadha Allah Ibrahima khalila. Allah subhanahu wa ta'ala ya riki Ibrahim alaihi salam a matsayin badadayin Allah. Kuma a cikin hadisi ya tabbata manzon Allah yake cewa Allah ya riƙe ni badadayi kamar yadda ya riƙe Annabi Ibrahim badadayinsa. Mun gane ko? Eh, shi ne ƙololuwan so na ƙarshe. Mun gane? Shi ne so na ƙarshe da ake yi. Mun gane ko? Mu a Hausa ne za ka ji kawai so so ne mafi yawanci ko? In ka ɗan juya ne, ka ɗan yi gaba, sai a ce badadayi ko? Eh, amma a Larabci za ka ga so ya wuce nau'i ɗaya, biyu, kalmomi kowanne da darajar shi, wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan, kusan uku ko huɗu, wajen huɗu ko biyar. Mun gane? Misali. Da haka khalil shi ne ƙololuwar su wanda yake a Hausance ka ce hana ganin laifi, sanda ba ka iya ganin laifin mutum. Shi yasa ya haramta, haramun ne ka ba wani ɗan adam irin wannan son. Shi Allah yana son yana aikata abin da ya ga dama ko? In ya ga dama ya rantse da abin da ya ga dama, Allah ke. To amma ɗan adam ba bai da wannan dama. To a cikin bayi ko wanda babu wani bawa da ya cancanci kamar wannan son. Mun gane? Sai dai annabi, annabinka. Annabi ne za ka iya mai wannan sa. Saboda ne, la ya asu ko fa innahu me la ya'si Allah, baya saban Allah. Saboda me? Saboda shi ma'asumi. To in ka cire shi kuma kowa ba ma'asumi ba ne. Dan haka lokacin da wannan ba ma'asumi din ba zai yi laifi, zai kuskure. Da gangan ne ko bisa kuskure. To dan haka in ka mai irin wancan son, ba za ka taɓa ganin laifin shi ba, za ka bi shi akan wannan laifin, ko wuta zai je za ka bi shi. Ko? Kamar na wancan da yake ba kabilar shi, ko ya ce shi saboda tsabagen son kabilar shi da biyayya ga kabilar shi, ya ce shi ɗan Kuzayyata ne. Ya ce idan da kabilar shi Kuzayyata za ta shiri zai shiri, kuma da za ta bace zai bace. Shi ba wani ba ne face ɗan kabilar shi. Eh, mun ga shi dai kabilar shi ta yi nan, ko wuta ne ko aljanna ne, shi ma zai yi. Ba ruwan shi. Kuma ka duba yanzu akwai irin wannan.
Na yare ko na ɓangaranci duka, sai ka yana cewa ai mu ɗan arewa ne kaza. A arewan nan ba wai wata abu ne na maslaha ba, shi yanzu inda arewa ko mun abin da za ta yi na laifi shi yana goyon bayan ko da waɗancan za su abin kirki, tunda ba ɗan arewa ne ba ruwan shi. A wannan jahiliya ne, ba musulunci ba ne. Ko kuma ai wannan bayarbe ne, ni ba fulatani ne ko ni ba haushe, da aka kai kai ne number one citizen, ko shi yana ganin yana maka kallon kai ma shi ne number one citizen. A kowane ƙabila ko mun kankancin abin da shi za ka ga yana ganin shi shi ne. Wannan ba daidai ba ne. Wanda ya fi wani wajen Allah, wanda ya fi kowa tsoron Allah shi ne kawai. Musulmi musulmi ne a ko'ina yake, ba ruwanka. Dan arewa ne ko dan kudu ne, ba fulatani ne ko bai rabe ko biya ba, kowane yare ne. Dukkan ku ɗaya ne. Babban abin da ma'aunin ka na san shi ko kin shi, san Allah ko kin Allah. Yana san Allah kana san shi, yana kin Allah kana kin shi, shikenan. Ma'aunin kenan da aka ba. In ma ba ki na gaba ɗaya ba, ko ɗan gidanku ne, a'a ɗan gidanku ne, yaro ne amma barawo ne. Kuna ƙin jinin shi saboda me? Saboda satar da yake. Ba ƙin shi saboda fuskan shi ko abin nan ko maman shi ko kaza, a'a wannan halin da zai bar halin za ka so shi. Kana son wani saboda me? Saboda ya yi kaza, ba dan wani saboda me? A'a yana son Allah yana bauta, inda ba yin wannan da ba ka so shi ba. Shi ne ma'aunin da ake so. Dan haka wato sai ya kamata, abin da ya kamata wajibi manzon Allah da Allah shi ake ma, ko kuma manzannin Allah su ne al'umma ya kamata su musu so na badadayi da Allah subhanahu wa ta'ala, su kaɗai za su riƙa, amma duk wani koma bayan su ba a mai wannan. Shi yasa manzon Allah yake cewa da ya halasta na riki wani cikin bayi banda Allah a matsayin badadayi, tunda ai shi shi ne ko shi ne manzon Allah, ba wani annabi da zai mai wannan. To wa yake sama shi? Allah. To Allah ya riƙe shi, shi ma dama ai badadayin Allah ne. Duk mumuni na gari yana ma Allah wannan binni bi rufa ido ko? Eh, ai ma'anar musulunci kenan. Aslama aslama ka miƙa wuya sai wajen da Allah ya yi da kai, ka miƙa mai wuya sai abin da yake so za ka yi. Shi da ai musulunci, mun gane? Ba wancan abu a abin nan. Eh, yana daga cikin ma'anar musulunci, amma ba shi ne kololuwa ba. Da ana zuwa sai a ce maka ai peace. A'a, ba shi ba ne kawai. A'a, ba shi ne asalin ma'anar musulunci ba. Wannan wani ne daga cikin ɓangaren ma'ana, amma me ai wani kulu musulmi kafa, ku shiga addinin musulunci gaba ɗaya, ma'ana ka mika wuya gaba ɗaya, haka ake so. Ka mika ma Allah, kamar duk makiyayi ya san wannan, an zarga ma dabba igiya ko sai ka ba wanda igiyar yake hannun shi, ai sai yadda kamar siyarin mota ne, sai yadda ka juya mota ko, to haka ake so ka miƙa ma Allah da manzansa, wannan haka ake to shi ne musulunci. To dan haka wani daga cikin bayan Allah bai kamata ka mai wannan irin sunan badadai ba, shi yasa manzon Allah ce da ya halatta daga ci wani a cikin bayan Allah a matsayin badadai, to da Abubakar zai riƙa. To amma kaga bai riƙe shi ba, ya ce da ya halatta, kaga bai halatta ba kenan. Ko da ya halatta shi da ya riƙe Abubakar. To amma Abubakar ba annabi ba ne, yana iya yin kuskure. Iya soyayyarsa da suke da har Allah ya kira shi abokinsa, kowa kuma duniya ta shaida. Amma bai kai ya mai irin wannan ruwan ba. Shi dai Abubakar bai dole ne Abubakar ya mai irin wannan son, ya mai irin wannan ruwan, saboda zai tabbatar maka irin wannan. Abubakar ko ba a gaban shi manzon Allah ya magana, ana zuwa a ce annabi ya ce kaza, zai ce na yarda. In dai har shi din ya faɗi na yarda. Shi bai tunani ko na saƙon ba. Eh, dan akwai lokacin da kaga sai da su target mushrikan Maka da aka yi mi'raji da manzon Allah ya ce ta a to yau shi kenan, yau za a kora Abubakar. Yau a yi ko shi wannan zuki ta wannan ba zai kama ba. A ce mutum ya je Baitul Maqdis, an zo kuma wai ya ce a har an je wai sama da shi wai ya dawo. A cikin wannan baccin kai wannan zuki ta mallakin kaza kaza.
Ai ya koshi din. To yana zuwa aka ce mai ai gashi dan da manzon Allah ya ba da labarin bashi. Suna zuwa aka je a fara farautar Abubakar, mushrikai. Suna zuwa suka ce to yau ne yau ba da abin da aka ce game da abin da aka to yau ga ƙaryar da ya sheru. Sai ya ce shi ya faɗi, ya ce na yarda. As-siddiq ɗin kenan ko? Eh. To da haka wannan shi da haka duk al'ummar nan ba a rikan kowa a matsayin badadayi sai manzon Allah da Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda shi Abu Hurairah ya ce maka badadayin sa ya ba sa labari, wato manzon Allah, saboda ya cancanci shi ne ma mafi cancanta da wato badadayin sa. Mun gane? Eh, lokaci ya yi a kira sallah. Na sai malam ya ce na'am, sai Abu Hurairah yake cewa badadayina ya mun wasiya, mun gane ko? Eh, da abubuwa guda uku. Wani abubuwa ne guda uku nan? Su ne siyami talatati ayyamin min kulli shahrin, sallar azumtar kwanaki guda uku a kowane wata. Wannan ishara ne ke zuwa ga wato mene azumi da ake kowane wata guda uku, yana daga cikin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya koyar ko kuma ayyamun bid ko kwanakin farin wata 13, 14, 15, nan ne aka fi so. In ka yi su a wayansu kwanakin su yi, amma dai ya fi falala ka yi su a kwanakin farin wata, kwanakin 13, 14, 15. To manzon Allah ya masa wasiya cewa ya rinka yin su. Sannan wa rak'atai duha, sannan da raka'a guda biyu na duha. Mun gane shi ma manzon Allah ya masa wasiya cewa Abu Hurairah ya rinka yin raka'o'in duha. Sannan wa an utira qabla an anama, sannan kuma ya mun wasiyar cewa na rinka yin wuturi na kafin na yi bacci. Ai a wajen wuturi mun ji yi a ƙarshen dare ya fi falala ko, amma an samu manzon Allah ya farkon dare ya tsakiya ya ƙarshe ko. To ko a rana ɗaya mun ce in ka san kanka ba za ka iya tashi ba, haka malam ma ya kawo ko gara ka yi a farkon dare. To yanzu kaga shi manzon Allah ai ya san halin Abu Hurairah, ya san in ya kwanta kin dinki ba kila ba zai tashi ba, shi yasa sai mai wasiya to kafin ya kwanta ya tabbatar ya yi wutarinsa. Shi kenan kai ma sai ka da wannan dokar. In ka san kila yanayin zirga-zirganka da gajiyanka, in ka kwanta ba za ka iya tashi ba, ba ka zaton za ka iya tashi, sai ka yi wutarin ka kafin kwanta ka huta. In ka tashi Allah ya sa ka tashi, kai wasu ibadu ko in kuma kana da ƙwari da yaƙini, kowa shi ya san kanshi, za ka iya tashi kenan. Da haka wayannan abubuwa guda uku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma Abu Hurairah wato wasiya da su. Wa fi hadith Abi Sa'id, a cikin hadithin Abu Sa'id, annan nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yusalli duha hatta naqul. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallatan sallar duha har ma mu kasance muna cewa la ya dafuha, ba zai taɓa barin ta ba, wato in ya nace yana yi kai ka ce ba za ma mu ce zai bari ta ba. Wa ya dafuha, wani lokaci zai bari ta hatta da kun har sai mun ce la yusalliha, kai ba zai ma ya ma daina sallar duha ke. Wani lokaci wato ya ta yi kai ka ce ma ba zai daina yi ba, zai daga kafa ba. Wani lokaci kuma in ya zo ya daga kafa kai ka ce ma ya daina yi. To amma dai wannan hadisi kamar yadda wannan hadisi rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito, wa Tirmidhi da Imam Tirmidhi, wa qala yake cewa hasan gari, hasan ne hadisin amma gari ya zo ta hanya ɗaya. Wa Abu Ya'la, haka nan Abu Ya'la ya rawaito, wa ba da Ja'ad, haka nan Ibn Ja'ad shi ma, amma dai wa Abdullahi wa Abd bin Hamid shi ma. To amma dai malamai sun yi magana game da ingancin wannan hadisi. Mun gane ko? Malamai sun ce da ifi, Gane ko? Amma dai ma'ana akwai sauran hadisai da za su tsaya a makwabinsa, ga su nan da yawa, wanda sun yi magana akan yadda manzon Allah ya dace yake wato salatu duha, ko kuma mu ce wanda yake tabbatarwa cewa manzon Allah dai ya yi salatu duha kuma ya faɗa yadda ake. Mun gane? Eh, kaga wannan din ba sai an kafa hujja da shi ba, da ifi ne, amma dai akwai hadisai wanda sun ingantattu wanda za su tsaya a makwafinsa. Mun gane? Eh, sannan ya ce wa aqallu salatin duha raka'atan, mafi karanci, minimum, mafi ƙarancin sallar duha kai raka'a biyu. Karanci kenan, shine mafi karanci. Ba za ka yi raka'a ɗaya a sallar duha ba, raka'a biyu shine karanci. Mun gane? Da kawai sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fi hadith Abi Hurairah, hadith Abu Hurairah alladhi dhakarna qariban, wanda muka ambace shi nan ba da dadewa ba. Wannan hadisin na baya da ya ce ausani bani ko ya ce wa raka'atai duha, raka'atai duha, kaga raka'a guda biyu na duha. Haka manzon Allah ya ce mai raka'atai duha, raka'a guda biyu na duha. Kaga ya nuna cewa ya halatta kai raka'a biyu kai, inda zai tsaya bai kara a kan wata raka'a ba sai raka'a biyu, shikenan, to an shi ta yi. Haka kai ma in ka zo kai raka'a biyu a matsayin duha ta yi, in ka ƙara a kan biyu shikenan. Mun gane ko? Ka ƙara samun lada. Da haka wannan hujja ne akan mafi karanci raka'a biyu wa raka'a ɗaya ko da Abu Hurairah ya ce wa raka'atai duha ko, sai ya ce wa hadithin Anas, haka nan da hadithin Anas amma Malik, Allah ya ƙara masa da yake cewa man qa'ada fi salat fi musallahu, dukkan mutumin da ya zo ya zauna, mun gane ko? Duk mutumin da ya zo ya zauna a wajen mazaunin sallarsa, ko kuma wancan hadisin, duk da haka ba wancan hadisin, mun gane ko? Wannan hadisin da muka karanta a baya na cewa wani lokaci har a ce ya ba zai daina ba ko abin nan, mun gane ko? Akwai wanda sun ce ya inganta, akwai wanda sun ce bai inganta ba, mun gane? Eh, amma dai ma'ana duk da ya zo ta fuska ɗaya ba shi ne makwafi dole a ce bai inganta ba, mun gane ko? Zai iya zama cewa kamar yadda wasu ce yana da hanyoyi daban-daban da zai tayar da shi daga hasan, wato daga da'ifi ya koma hasan da gairi. Dama hasan da gairi kai hadisai ne wanda suke da'ifai, amma da'ifan ba masu rauni can can ba, in an samu ɗaya ko biyu zuwa sama da za su haɗa kai su ƙarfafa juna sai su dawo hasan da gairi. To wancan kenan. To sannan sai wannan ko wannan hadisin Anas dan Malik da yake cewa man qa'ada fi musallahu, dukkan mutumin da ya zauna a wajen da ya sallah bayan ya yi sallah hina yansarifu min as-subh, yayin da ya ƙara sallar subahi sai ya zauna a wajen da ya sallah bai tashi ba. Nan malamai wasu sun ce ai bai matsa ko daidai da inci ba, wajen da ya sallar nan ya zauna. Wasu kuma suka ce a'a, ai abin da ake nufi ai an san ko liman ma yana juyawa. A'a, ma'ana bai bar masallacin ba, ai masallacin nan ne musallahu, ba asalin bigiran da ya zauna ba. Mun gane ko? Wanda kuma barin shi a wancan din in aka duba ma'anar abin nan ya fi a ce a cikin masallacin bai bar cikin masallacin ba bayan ya yi sallah. Mun gane ko? Bayan ya ƙara sallar subahi hatta yusabbiha raka'atayn duha, bai bar masallacin ba har sai da rana ta fito yi raka'atayn duha. Mun gane ko? To la yaqulu illa khaira, bai faɗa komai ba sai alkhairi. Mun gane ko? Gufira da ku hadaya, za a gafarta masa zunubansa. Mun gane ko? Wa in kanat akthara min zabadil bahri, ko da ko sun keta kumfan teku, zunuban nasa za a yafe masa. Rawahu Abu Dawud, wannan hadisin Abu Dawud ya rawaito, wannan hadisi da ifi ne, mun gane ko? Eh, sai dai wasu hadisai ga sunan da dama sun kwaɗaitar game da sallar duha ko? Eh, kamar kuma wannan din ai akwai hadisin da ya zo ingantacce da ya magana mutumin da ya zauna Ba har ya zo ya yi wato raka'a biyu bayan rana ta gama fitowa ko bayan rana ta gama fitowa ya yi raka'a biyu, sannan ya fita daga masallacin da aka kama kamar ya yi umara. Wannan kaga ai ba ƙaramin falala ba ne ko? Eh, kuma wannan ya inganta. Mun gane? Yawwa. Eh, umara ma kamar na ga in ban manta ba a ruwa kamar tare da manzon Allah. Mun gane? Kaga ashe babban babban lada ne. Na kuma wannan wa'ancan da ire-iren su da sun inganta ya yi san mai kwadaitar da mutum ko. Wa aktharuha thamani raka'atin. Tunda an kawo maka karanci, to mafi yawancin raka'o'in da maximum kenan, kar ka ƙetare daga raka'a biyu to zuwa raka'a nawa? Shine aka ce raka'a takwas. Mun gane? Bima rawat Ummu Hani, saboda wato hadisin da Ummu Hani ta rawaito. Waye Ummu Hani? Ɗan uwan Ali kenan, Abi Talib. Mun gane ko? Eh, ita ce ta ba wani kariya, wani mushriki. Ali ya zo ya ce sai na sare shi, ban yadda da abin nan ɗin nan ba. Ta ba shi, ta zama garanto ɗin shi. Mun gane? Ita ce ta tsaya masa ya shigo ƙasar musulmai. Shi yasa da wannan da mace da ƙaramin yaro wanda yake yayi wayo mai, duk ana iya karɓan garanto ɗinsu. In su ba wani kafirin kariya, shi kenan ya kafin haramun ne wani ya taɓa shi kuma. Mun gane? Kamar biza kenan ko? Mu yanzu biza na gwamnati ne yawanci take a kan ko da yake saboda gwamnatance. To mu a shari'a musulunci akwai na gwamnatin wanda shugaba a matsayin shi na gwamnati zai ba da. In aka ba da biza aka baka, ai an baka yadda ka shigo ne. To akwai kuma na ɗaiɗaiku. Eh, ko fa ajiru hatta yasma kalam Allah ko haka Allah ya ce ko wa in ahadun min al-mushrikeena istajaraka ko fa ajiru hatta yasma kalam Allah thumma ablighu ma'amana. To wannan har ƙaramin yaro da mace, mace dan ta ba da kariya ba aka ce har ƙaramin yaro ana masa bayani in dai mun mai ne. Mun gane ko? To shi ne Aliyu ya ce zai kai ma manzon Allah ya ce a muna tare da wanda kika ba shi kariya, mun ba shi kariya ya kuma wannan da wannan ya nuna har ƙaramin yaro na aka ƴan uwan Aliyu ne nan Abi Talib. Mun gane ko? Eh, ɗan uwan shi ne. To lalle hadisin da Ummu Hani ɗin nan ta rawaito take cewa annan nabi sallallahu alaihi wasallam amal fati, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekarar da ya buɗe garin Makka, shekara ta 8. Mun gane? Shekarar da ya ci garin Makka da yaƙi, salla tamani raka'atin, manzon Allah ya sallaci raka'a na raka'a takwas. Subhatat duha, sunna na duha, nafilan duha, nafila na duha. Mun gane ko? Rawahu jama'a, malamai da dama suka rawaito shi. A ruwayan wal Muslim, a wani ruwaya na Imam Muslim, an Aisha, daga nan Aisha, Allah ya kara mata yadda, take cewa kana yusalli duha arba'a raka'atin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallatar sallar duha raka'a huɗu. Wa yazidu ma sha Allah, sai ya ƙara abin da Allah ya so ya ƙara daga raka'a huɗu. Abin da ya so ya ƙara din ai bai ci karo da wancan ba. In ya ƙara biyu ba, in ya ƙara wata hudun ba, takwas ko ai bai ci karo ba. Eh, to dan haka a nan za mu tsaya ko? Da haka dai kaga wannan ya nuna mana muhimmancin wannan salatu duha ko? In mun zo sai mu karasa abin da ke cikin babu. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ka ba mu da shi, abin da kuma muka yi kuskure Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon aiki da kuskuren, kar ka kuma kama mu da laifin kuskuren. Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon aiki da daidai da bin daidai da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da kafa a rayuwarmu da kuma ikhlasi na ayyuka. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر كيد أعداءك ودمر كيد أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين وانصر عبادك الصالحين. اللهم كن معنا ولا تكن علينا يا رب العالمين. اللهم اجعل نيجيريا آمنا مطمئنة وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا